Sai ce inna awwala riban abda'u bihi riba amil Abbas ibn Abdul Muttalib, daga gida zan fara, shine adalci. Ribar da na fara soke ita ce ta baffa na Abbas dan Abdul Muttalib, ya raba kuɗaɗe bashi za a biya shi da kuɗin ruwa, na soke ta ko sai dai a mai masa da uwar kuɗinsa. Sai ce inna dima'il jahiliyyati mawdu'a, jini da ake bi na ɗaukan fansa na jahiliya da ake ɗaukan fansa ta jini, shi ma yau na soke shi. Musulunci ya zo daga yau babu tsauran bin fansa ta jini wadda ake tsakanin kabila da kabila, aje ana ta yaƙin kare dangi. Sai ce jinin da zan fara sokewa shine dama abda'u dama Amir ibn Rabi'a ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib, na dan gidanmu Amiru dan Rabi'a ta dan Haris dan Abdul Muttalib, an kai shi shayarwa, wa'in suka kashe shi yana ƙarami wajen shayarwa. Saboda haka ana nan ana ɗauki ba daɗi akan bin jininsa. A ranar sai ce na soke shi, magana ta wuce. Sai ce inna ma'asir al-jahiliyyati mawdu'a, duk abin da aka gada na alfahari na jahiliya yau na sa kafa na take shi, na soke shi, gairar sidanati wasiqaya. Sai kula da ɗakin Ka'aba, wanda yanzu su Banu Shaiba har yanzu suna nan su suke. Yace a kula da ɗakin, a sa masa riga da sa masa turare da duk wani abu da ya shafa ɗakin, wannan na bashi ci gaba. Wasu ƙaya sai kuma shayar da alazai ruwa aikin haji a Mina da ake yi yanzu, da yake Allah ya sa an yi tanti da su iya condition da lantarki, wanda ya je maka yanzu bai san wahala ba, amma wanda ya je lokacin da ba wannan shi san wahala. Bacci baka isa ka yi shi ba, zama haka za ka yi ka ga ya gundure ka, ka miƙe tsaye ka tsaya, ta gundure ka, ka da ka zauna. In aka kunna fanka ta ƙara maka zafi. In aka ɗauko randunan nan da kuke gani a masallacin Ka'aba na ruwa da ƙanƙara aka zuba, duk wata randa ba ta minti 15 za ta ƙare, tun daga tsayawa har a gama zaman Mina, saboda tsananin zafi gurin. To ya ce wannan na bashi ci gaba, shi sa har yau ake. Amma duk abin da aka da na jala ce na soke shi banda biyu na a ci gaba. Ya ce wal amdu qawat, kisan kan ganganci kisasi ake. In mutum ya kisa da ganganci tabbata ba a yafe masa ba, shi ma kashe shi za a yi. Wa shibhul amdi ma qutila bil asa wal hajar, akwai ko mai kama da ganganci, shine wanda aka kashe mutum da sanda ko da wata marmara, dutse aka ɗauka aka jefe shi sai ya mutu. To wannan ba kawar ba ne, ba kisasi za a yi ba, diya za a biya. Wa fihi mi'atu ba'irin, za a ba da raƙumi 100. Faman zada, wanda ya ƙara ice bai ji raƙumi 100 ba sai an ɗora, fa huwa min ahli jahiliya, ya koma baya, ya zama jahiliya yake yi ba musulunci ba. A musulunci iya nan za a tsaya, kowa aka yi wa komun kimarsa komun rashin kimarsa raƙumi 100 za a bayar. Shibhul amdi, wato wanda ya kama da amdu. Illa ko malaman shari'a su suna duba, malikiya ba shibhul amdi, su sai haɗa'i kawai. A wayansu mazhabobin ne akwai amdu, akwai shibhul amdi, akwai haɗau. Ma malikiya kawai amdu ne da kuma haɗau kawai shi kenan. To sai a ba da wannan raƙumi 100. In kuma dinare ne shi kuma yana da nasa ƙimar ake ba da 1000, azurfa ma tana da nata abin da ake warwa a wannan. Wannan shine abin da annabi sai faɗa, an daina bin jini irin na jahiliya a ta kashe-kashe. Kafin annabi sai zo ya wannan, aka ce ana bin jini, abin da suke ake yi ana bin jini. Wani aka kashe masa dan uwa sai ce a je a nemi wanda suka yi kisan, ga sharaɗi, a hau sama a ɗebo masa taurari, ya karɓan, ya gama ganin su, ya gama ganin samfurinsa, a mayar alika. To magana ta ƙare, ba za a rama komai ba. In ko ba za a iya wannan ba, sai a bashi mutum 100 ya kashe a madadin nasa. In ba za a yi masa haka ba, to za a dinga yaƙi da za a dinga gado jikan jika har in hihi sai an gaji ga yaƙin nan. To su akan haka suke. To da musulunci sai annabi ce daga yau na soke wannan, amma ga abin da shari'a ta zo da shi, in kisan ganganci za a yi, za a ɗauki, za a yi kisasi, wanda yake ba na ganganci kuma za a biya diya. To shi ma wanda yake na gangancin a tsarin shari'a ba a yin kisasin tukunna sai masu bin jini sun yadda. Idan su 100 ne, mutum ɗaya ice shi bai yadda da a ɗauki fansa ba a yi kisasi, To ya rinjaye mutum 99, ba za a kashe wancan ba, tasa magana ita kaɗai za a ɗauka. A nan gurin ba magana majority carries the vote, tasa za a ɗauka. In akwai ƙaramin yaro mai shan nono, to za a tsara wancan. In 99 suka yi da a kashe shi, amma akwai ƙaramin yaro mai shan nono, sai a haƙura sai ran da ya balaga a ji ra'ayinsa. In ya ce bai da a kashe shi ba, shi kenan a biya diya, shi kenan sai a biya diya. To wannan shine abin da ake. Annabi alaihi salam bayan ya yi wannan sai ya ce: ayyuhan nas, ya ku mutane, inna shaidana qad ya isa an yi ubuda fi ardikum hazihi. Shaidan ya ɗeba ƙauna a sake bauta masa a wannan ƙasar taku, a zo a saka shaidan a gaba a ta bauta gunki wannan har abada. Shaidan ya san ba zai yiwu ba. Walakinahu qad radiya an yuda'a fi ma siwa zalika mimma tuhaqqiruna fi a'malikum. Sai dai ya yarda za a bi shi a tare a wuta cikin abin da kuka raina. Duk abin da mutum ya raina na saƙon Allah sai kai shi wuta ya tara shi tare da Iblis. Annabi sai kwaɗaitar da mu, wai faɗakar da mu akan mai hankali da saƙon Allah. Abin da mutum ya raina yake ganin ba komai ba ne, yana yin sa yau da gobe da yayyafi kogi kan cika, to sai ya wayi gari ya tara zunubi masu yawa, sai a ɗaure shi da shaidan amari guda ɗaya. Annabi sai to ku hankali da wannan. A bauta masa dai kariris ba za a yi ba, amma ƙananan abubuwan da mutane suka raina a gurin hira, mutum ya saki baki ya faɗi maganganu a wuri kaza yi kaza, a guri kaza yi kaza, wannan sai ya tara shi, tara masa laifuffuka ƙasaitattu, ya zama gawurtaccen mai laifi, ya zama tare da Iblis. Saboda haka annabi sai faɗakar da mu a nan, sai ce: ayyuhan nas, innan nasi a ziyadatun fil kufri. Akwai nasi, shine jinkirta watannin alfarma. Akwai watannin alfarma da Allah ya hana yaƙi a ciki. To Larabawa sai suka rikita su gaba ɗaya. Tun daga ran da Allah ya halicci sama da ƙasa ya ware watanni guda huɗu ya sanya musu alfarma subhanahu wataala, sai Larabawa suka rikita su. Sai ake saka mai shela idan suna so su yi yaƙi da waɗansu. Idan misali aka ce watan Rabi'u Sani shine watan alfarma, to sai a ce a bawa mai shela gora, a ce shiga kai shela a kasuwanni, ka ce bana an ɗauke alfarmar daga watan Rabi'u Sani an mai da ita watan gaba, ko an mai da ita watan jibi ba watan gobe ba. Tun da aka ɗauke alfarmar shi ke sai su ta yaƙe-yaƙen su, watan jibi kuma sai a dakatar a daina yaƙi. To haka suka dinga yi. A ƙarshe saboda cancanjawa a ɗauka a mai da shi wannan wata, sai zama na duk wata 12 ba wanda bai zama na alfarma ba. A ƙarshe sai watan alfarmar ya ɓata, aka rasa wanne ne na asalin, tunda son zuciya ya shiga an rikita kowane wata ana iya cewa shi na alfarma. Tafiya ta nisa kuma aka rasa wanne ne na asalin. To shine Ubangiji Annabi alaihi salatu wassalam ya karanta wani ce ziyadatun fil kufri. Kafirci kafirai suke, amma wani ƙari ne a cikin kafirci. Kafirai suke bata da shi, yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman. Wannan shekarar su halitta shi, wannan haram su kuma su haramta shi, liwadi wa iddata ma harrama Allah, dan su taka abin da Allah ya hana. Sai Annabi sai to yau zan gyara. Wa anna zamana qad istadara ka hayati, na wana hannun zamani ya dawo yau ka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda. Yau da nake tsaye a nan gurin zamani ya dawo kamar yau Allah ya halicci duniya. Yace inna iddata shuhuri inda Allah suna ashara shaharan fi kitabillahi. Ƙididdigar watanni a gurin Allah 12 ne, wato yawma khalaqa Allahu samawati wal arda minha arba'atun hurum. A cikin su akwai guda huɗu na alfarma. Sai ce salasun mutawaliyat, guda uku a jere suke, wa wahidun fardun, ɗaya kuma gwauro ne. Sai ce zulqa'ada wa zulhijjati wal muharram, watan zulqa'ada da zulhajji da al muharram, wayannan su ne a jere guda uku. Sai ce wa rajabu allazi baina jumada wa sha'ban, sai kuma rajabu mudara wanda yake tsakanin jumadal ula da kuma sha'ban. Wannan guda huɗu su ne watannin alfarma. Sai ce ala hal ballagtu, shin na isar muku da abin da Allah ya ɗora mun? Suka ce na'am. Sai ce Allahumma shahad, Allah ka zama shaida na isar da duk abin da ka aiko ni. Sai ce ayyuhan nas, inna linisaikum alaikum haqqan, matanku suna da haƙƙi a kanku mai nauyi, walakum alaihinna haqqa Allah yu'ina furshakum ghayrakum, kuna da haƙƙi a kansu. Idan kana da kujera a sittin Ko kana da buzu, ko kana da tabarma, ko kana da darduma, babu wani mutum da matarka za ta ba shi dama ya zauna a kai. Ina fata a fahimci wannan. Shine la yuɗina furshakum, la yuɗina furshakum gairakum, ba za su bar wani ya zauna akan shimfiɗa ku ba. Sannan wala yudkhilna ahadan takarhunahu biyutakum, ba kuma za su ba wani ba kowaye nasu da kai mai gida ba ka so ya shigo gidanka, illa bi iznikum, sai da izininku. Wala ya atina bi fahishatin, ba kuma za zo da alfasha ta aikata sabo ba. Fa in fa'alna, in har suka yadda suka yi wannan da lissafa din ciki, fa inna Allaha azina lakum an ta'diluhunna, Allah ya muku izini ku takura su. In ka ne mata Holan ko Ingila, sai ka je ka sai mata dan bara soso. In ta magana ce Allah ne ce in miki aka tanda kika ibin Allah. In kana kawo mata taliya, kana kawo mata abubuwa, a kawo mata kwai, a kawo mata jogon kaji, shikenan sai bin aje a kawo mata karɓa a jika, a janyanya abin da ake yi. To wannan shine azinallahu anta lakum an ta'diluhunna.